Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 120 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Sai ranar da su Amma za su tafi, Sultana ta zo gaishe da Amma, kuma Asadi ya gaya mata, amma sai take cewa saboda makaranta. Kuma Naja tana wajenta saboda Sultana Asadi ya nemi alfarma aka ba su ita suka sa ta a makaranta. Amma ko a fuska bata nuna ma Sultana wani abu ba, ta ɗauki Ummi ta nema ta wasa. Kunya ce ta sa Sultana ta kasa magana. Ta ga duk rashin mutuncin da take mu uwata ta zo tana ta wahala da ‘yarta. Shi yasa na ganta a cikin masu rakiya. Abba ya ba da mota a kai su har Zaria. Umma ta bata atamfofi har da hijabai, mama ta yi musu alkhairi. Abba kuma 20,000 ya ba su. Na ji daɗi sosai, baki na ya ƙi rufuwa, abun akwai daɗi. Kaga an yi mana ka abun alkhairi. Zaria ta wuce, sai da ta ƙara kwana 2 sannan ita da matar Iso suka koma gida. Hankalin Amma ya kwanta, na samu rayuwar da take min fata fiye da fatan da ma ta tsammata mini. Ni kuma wajen wata 2 ne a Gusau, sai da Junior ya fara wayo sannan na je Zaria. Na ziyarta ‘yan uwa da ƙawayena. Daga nan na wuce na ga Amma, na kwana ɗaya na wuce Abuja daga nan. Tunda Asadi ya riga ni tafiya, shi ya tafan mana da wasu kayan. Ina da sati 2 da dawowa muka je Katsina gidan Tahir muka yi musu weekend. Na ji daɗin zuwa Katsina sosai. Mun zo har Daura na gaida Hajiya, tana ta tambaye ina inna ni. Na tuna sanda Asadi ya kai mata Tahir lokacin da aka haife shi, ta shafa kanshi. Ta ce ka yi ma Tahir takwara, saura ni magajin gida. In ka ƙara samun mace ka saka mata suna. Ka saka mata suna ba Hadiza ba. Ni da kai ne, saboda ko bayan raina ku riƙa ganin ta kuna tunawa da mai suna na. Inna ni ita gani take yi mutuwa za ta yi ko rasuwa aka gaya mata. Daga ‘yan uwa a Shinkafa sai ta ce sai mun zo, Allah ya sa mu dace. Sai da muka dawo daga Katsina muka yi magana da Hajiya Surayya, na tura mata kuɗi ta aiko min da tsumi da kuma kayan gyara. Da yake Umma ta bani wasu a can, sannan Anti Sakina ma ta kawo min gumba. Na yi amfani da su. Sai ban wani damu na kashe kuɗi sosai ba saboda na san dai su ma kamar yadda za su yi wa Sultana haka suka yi mini. Yanzu na samu nutsuwa tunda da alama su Asim sun zama 'yan Gusau. Ni ma sai hakan ya fi min daɗi. Jiniyo ba shi da rigima, in nai masa wanka ya ji ruwan zafi shi kenan sai bacci. Asadi kuma na wajen aiki, sai na tattara hankalina na maida shi kan rubutun da na fara, ina so na ci ƙarfinsa. Da ƙarfin gwiwar mijina da taimakonsa tare da shawarar marubuta, na kammala rubutu bayan ɗaukar lokaci mai tsawo, wanda daga baya sai da na sare kamar na haƙura, sai kuma ya Asadi ya ƙara ƙarfafa min gwiwa. Sai da na gama tas sannan na tura musu suka duba min, suka yaba min sosai. Domin kuwa sun yaba mini sosai, ɗan gyare-gyare wajen typing error nan ma aka gyara mini. Domin dai sabuwar marubuciya ce ni, kuma akan littafi na na fara rubutu. An bani shawarwari sosai har da yanda zan buga shi. Har wani aka haɗa ni da shi da Asadi muka gaisa. Ya ce zai ƙara bani shawarwari sosai da wasu littattafansa yanda gaban zan ƙara rubutu. Ni dariya ma ne na ce ai ni ba rubutun da zan ƙara, wannan ma saboda labarin rayuwata ne. Shi ma murmushin ya ce na duba rubutunki kuma na yaba miki. Ina da kyakkyawan yaƙinin a nan gaba mutane za su ƙaru da basirarki. Da yake na tura masa shi ma ya duba min. Kuma ya yaba min sosai da sosai. Na ji daɗi yanda na ga an ƙarfafa min gwiwa, ko ba komai na san labarina zai zama izina ga mutane da yawa. Bayan shekara ɗaya, Asadi ya rako ni BBC Abuja, inda suka kira ni suka gayyace ni za su yi da ni. Tare da Jiniyo muka zo, sai kuma ƙaramar jaririyar da na haifa ko 40 ban yi ba, wacce ta ci sunan Innani Hadiza, muna kiranta da Afra. Sanye nake da wani lace golden, mayafin jikina da takalmin ƙafata su ma golden ne.
Ban yi wata kwalliya ba tunda ba saba ne ba. A shekara ɗayan da na wallafa labari na na Tsaka Mai Wuya ya zaga duniya, ya shiga inda ban taɓa tunani ko tsammani ba. Na sami kiraye-kirayen waya akan matan da suka fuskanci tozarci akan zargin farar ƙafa ba adadi, da waɗanda suke kan fuskanta haka. Sannan na samu matan da sanadin zawarci ne suke fuskantar tsangwama daga mutane da cin mutunci, barin ma in suka samu miji saurayi ko wanda bai da shekaru za su aura, sai a riƙa kiransu masu ƙwacen maza. Matsaloli ga su nan, wasu su saka ni kuka, wasu kuma su tunatar da ni rayuwata ta baya. Lokacin da ma'aikacin BBC yake min tambayoyi, ya tambaye ni, shin da gaske ne wannan labarin da na rubuta labarina ne? Ina murmushi na ce tabbas labarina ne, sai dai na ɓoye sunayen wasu da kuma sauya halayyar wasu da garuruwa, amma tabbas ni ce wannan Hasiyar ta cikin labarin Tsaka Mai Wuya, wacce ta fuskanci tozarci da ƙyamar al'umma saboda camfin farar ƙafa. Sannan ni ce wacce na aure har biyu ta dalilin mazajen da na aura suka rasa lafiya da asarar dukiya. Ni ce wacce duk wanda na raɓa sai ya shiga tsaka mai wuya. Ɗan jaridan ya tambaye ni yadda na riƙa ji in aka kira sunana da mayya ko mai farar ƙafa. Sai na ji hawaye sun kawo cikin idona, cikin rawar murya na ce nakan ji wani irin ɗaci a zuciyata. Sai na ji kamar duk duniya ba kowa sai ni kaɗai. Daga baya na fara tsanar kaina da tunanin gwara na mutu na huta. Abun ba daɗi ko kaɗan, shi yasa nake so mutane su sani, su kuma ƙara sani babu wanda ya isa ya yi ma mutum abin da Allah bai tsara masa ba a cikin ƙaddararsa. Sai dai mutum ya zama sanadi, sannan mu yarda da Allah, mu kuma san cewa farar ƙafa zancen mu ne na mutane. Ba wata mace mai farar ƙafa tunda mu annabin rahama kambun baka ya sanar da mu. Ya sake tambaya ta, shin kuma ba ni da aljanu? Sai da na yi dariya kafin na ce ba ni da su. Kawai ni na zama sanadi ce a cikin rayuwarsu. A ƙarshen tambayoyinsa ya ce, Malama Hasiya, daga ƙarshe me ya baki ƙwarin gwiwar rubuta labarinki ki yaɗa ma duniya? Kai tsaye ina kallon Asadin na ce Asadin mijin Hasiya shine tsanin da na taka kuma shine ƙwarin gwiwar da na samu wajen rubuta labarina. Kuma shine mijin da ya aure ni duk da lokacin ina cikin tsaka mai wuya. Kuma shine ya fara nuna min cewar ba ni da farar ƙafa. Ya kuma fara sanar da ni cewa ba abin da ya isa ya same ni sai abin da Allah ya ƙaddarto cikin ƙaddarata. Sannan ya aure ni ina a bazawara, ya zauna da ni cikin tsaka mai wuya. Ya ji tausayina ya kare ni. Kafin shi mahaifiyata ta jima tana nuna min cewa ni ma wata rana zan samu kyakkyawar rayuwa. Sai da na haɗu da Asadi na gasgata hakan. Muna tafe a mota Asadi za mu koma gidanmu, ina gaba kusa da shi riƙe da Afra. Jiniyo kuma na jikinsa. Sai faman murmushi yake yi yana kallo na. Na gaji da kallo na da yake yi yana murmushi, cikin dariya na ce Asadi, me ya faru ne? Hankalinsa na wajen tuƙi ya ce ina tausaya ma Abubakar da Salisu ne domin sun tafka asarar rasa mata kamar Kisiya. Ina yar dariya na ce Allah sarki, ka san da ya ganni a kasuwar Kwari haka ya riƙa kallo na? Ya yi mamakin ganina sosai. Da yake watan jiya mun je Kano gidan Shaida suna ta haihu. Muka shiga kasuwa tare da Anty Sirai, sai ga mu shagon da Abubakar yake da shi. Yaron shago ma yake yi. Ji kawai ne ya kira sunana, cikin mamaki na juya, ni ma sai na gan shi na kira sunan shi. Abubakar ya tsufa duk yayi wani iri. Ya ce min matarsa ɗaya da yaro ɗaya, bai jima da aure ba. Tunda ya rasa ni shikenan ya ji aure ya fita kansa. Lokacin muna tare da su Asim kuma ga ciki a jikina kafin na haifa Afra ne. Har kyautar kuɗi ya ba su, har kuma muka bar shagon nan bai daina kallo na ba. Ina gani yana sharar ƙwalla. Har ce min ya siya ki yafe min dan Allah. Ni kuma na ce bai mun komai ba, na yafe masa duniya da lahira. Salisu ne ba mu ƙara haɗuwa ba, amma duk sanda ya ga Ramatu sai ya ce ta gaishe ni. Har muka isa gida hirar yadda labari na ya karɓu muke yi. Ina faɗa mishi ko yanzu burina ya cika. Mata ire-ire na za su samu sauƙin tozarci. Muna isa gida na sami kiran wata ita ma daga Bauchi, tana kuma gaya min ita ma ta yi aure amma mijin ya sake ta. Ya ce tun da ya aure ta yake ganin bala'i, mutane sun ce ita ce mai ƙashin tsiya da farar ƙafa.
Kuma dalilin haka kowa ya zo neman aurenta sai an ɓata shi. Saboda duk wanda ya aure ta haka ake cewa ya auri bala'i. Ire-iren labaran irin nata suna da yawa. Ko da yaushe cikin kuka nake ina ƙara gode ma Allah. Asadi ne ya zaunar da ni yana lallashi na tare da cewa na gode ma Allah tun daga yanda rayuwa ta yi mini. Sai kuma na ga gaskiya ya faɗa min. Yadda ba za ka ce ka samu komai 100% ba, amma aƙalla ka samu daidaiton rayuwa. Ka fi wani, wani ya fi ka. Sannan na juya na ga 'ya'yana yanzu huɗu, Sultana ke da biyu ita ma. Duk da har yanzu ba ma jituwa, amma tunda na san halinta sai na ci maganin zama da ita. Kowa ya daina biye mata tunda ba za ta sauya ba. Na duba na ga hatta dangin babanmu na Zaria ma sun daina ƙyamata ta tare da kirana da sunayen banza. Sun sadu da sun koma ga Allah. Na ga duka 'yan uwan mijina suna sona da ƙaunata sai abin da ba a rasa ba. Tunda ba za ka ce ka samu yanda kake so ba. Yanzu haka Sajida ta koma gidan mijinta sun daidaita. Sannan su Asim suna Gusau an saka su makaranta. Inna ni ma na nan da ranta har yanzu, lokaci bai yi ba. Sai dai akan wannan keken yanzu take rayuwa. Na tuna amma na can tare da 'ya'yan Adda cikin kulawa da zaman lafiya, sun kama ta sun riƙe. Har ta aurar da Baɗo mun je mun sha biki. Sai dai mu je mu ganta mu gaishe ta mu mata alkhairi. Sannan a gefe ɗaya Asadi tafiye-tafiye yake tunda yanzu shi ma ana tura shi garuruwa suna aiki. Sai ya wata baya nan ko sati 3. Sultana bata daina kishi da zargi ba, amma daga ni Asadi ba ma biye mata. Muna ƙoƙarin nuna mata adalci. Daidai gwargwado babu abin da Asadi ya rage ni da shi. Ya bani jari kamar yadda ya alƙawari. Na haɗa da kuɗaɗen hannuna na kafa kasuwancin sai da kayan mata irin su les, atamfofi, mayafai da dai saurayensu. Mun haɗa hannun jari ni da Anti Shahida da ke Kano tare da Anti Surayya mun saka a manyan kantinan kasuwar Kwari. Sannan gefe ɗaya muna tafiyar da harkar kasuwancinmu ta waya. Burina ya cika, na zama 'yar kasuwa wacce na jima ina fata. Zaune muke ina gaya wa Asadin labarin bikin ƙawata da za a yi, Safiya. Faɗi yake yi sai wani zumuɗi kina yi. Dariya ne kafin na ce ni da Safiya ne, ka san ni ce babbar ƙawa amarya. Tun ana saura sati ɗaya zan tafi. Asadi na rara ta ce ko dai zaki tafi ne sai ta haihu sai ki dawo. Dariya na ƙyalƙyale da ita sai ga Afra ta motsa. Sai ya nuna mun baki alamun na yi shiru. Ya koma yana lallashinta saboda kar ta koma, kar ta tashi. Gefe na ja ne masa dariya sai da ta koma bacci. Ya zo ya ce wato mugunta ko? Kina so ta tashi ne daga baccin nan. Ki ja ni da surutu shikenan mu bige da raino. Gobe Gusau zani wajen Sultana. Dariya ne masa na ce babu komai, ai can ma duk gida ne. Yana dariya ce si yanzu wallahi kin yi baki. Duk maganar da na faɗa miki sai kin rama ta. Ni ma ina dariya na ce kai ka koya min. Rayuwa tana tafiya daidai duk da Asadi bai zama mai arziki ba, amma yana zaune da mu cikin rufin asirin Allah. Ya ci da mu, ya sha da mu, sannan ya biya mana buƙatu na alkhairi. Dama bai zama lallai ka samu abin da kake so duka ba. In ka samu mafi rinjaye sai ka gode ma Allah. To alhamdulillahi nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na mai suna Tsaka Mai Wuya. Godiya ga Allah domin da ikonsa ne aka fara karanta shi kuma aka zo ƙarshen shi. Kurakuran da ke ciki Allah ya yafe mana. Inda kuma muka yi daidai Allah ya tara mu a cikin ladan. Ni ce ta.